Da kowa sai mu za mu bi ki hira. Hmm? Hira suke yi sai ga babba ya fito daga shashinsa, shi ma ya yi matuƙar jin daɗin ganin Umar ɗinsa ya samu natsuwa. Zama ya a ɗaya daga cikin kujerun falon, cike da ladabi suka gaisa, yana ta sa musu albarka. Babana, saboda kai na da ƙasar nan ka yi laifi, cewar babba. Yanzu idan banda abinka babana, da hankalinka kai wa 'yar mutane duka haka, wannan wace mugunta ce? Ai gwara da ka sake ta ka ƙyale ta, ba baka dake ta ba, tunda ka sake ta ba girman ka ba ne. Iyayenta sun faɗa min komai. Nan babba ya ba su labarin yadda suka yi da iyayen Sahar. Ummi da mama taɓe baki suka yi, sun ji daɗin sakin da Umar ya yi wa Sahar, gwara haka. Umar a hankali ya ce, babba, ka san duka ba halina ba ne, ba ni na dake ta ba, abubuwan da take min ne sun yi yawa, shi yasa na sake ta. Ku kanku kuna da labarin abun da take yi. To Umar, waye zai dake ta idan ba kai ba? Ni dan ka sake ta bai dame ni ba, ka yi min daidai. Babu mai iya zama da Sahar tana wannan lalatar. Ikilas cike da ladabi ta ce, babban, ni ce na zane ta. Sallati su Ummi suka saki suna mamaki. Ikilas ta ce, eh Allah babban, ni nan ba zan iya kishi da wata ba, musamman Sahar. Ka san inda ta kama ni ta yi min duka, ta farfasa min jikina. Ta kalli Umar, ko ya Umar? Kai ya ɗaga ya ce, eh babba. Ikilas sai ta rama dukanta. Murmushi babba, to ta yaya kika iya dukan Sahar haka? Dariya Ikilas sai ta ce, Allah dan babba ba ku san mugunta na ba ne, shi yasa a ruwa na sa mata ƙwaya ta sha, cikin ta ya koma weak, ko ya hatsa ba ta iya motsawa. Na cika mata aiki da wayar wuta ta ƙarfe. Nan Ikilas ta ba da labarin, kowa dariya yake yadda Ikilas har gwadawa ta yi yadda ta yi wa Sahar, amma bata ce ta yanka mata mazaunanta ba. Ci gaba ta yi, dama kuma ya Umar ya ce zai kore ta. Babba, ni kuwa na ƙara zuga shi ya sake ta. Kowanne na ɗakin mamaki mamaki Ikilas take bashi. Suna ta mamakin Ikilas har Umar dan bai san ta sa wa Sahar ƙwaya ba. Dama yayi mamakin ya aka Ikilas ta iya yi wa Sahar duka haka. Ummi ce ta zuba Ikilas rankwashi, rufe mana baki, sha sha sha, mara kunya. Wato kai Umaru, ina ganin ka mai hankali, shine ka biye wa wata Ikilas ka saki uwar gidanka ko? Murmushi babba yi, a'a Ummi, ki ƙyale min yata, ni ta yi min daidai, gashi mijinta ya samu kwanciyar hankali. A shagube Ikilas ta ce, babba, ita Ummi fa a daina so, ta daina so na, amma fa baka ga abin da wannan sa'ad ɗin ke wa ya Umar ba. Mama ce ta yi dariyar jin daɗi, Umar fa ya yi dacin mai son sa. Ta ce, kai ka kula min yata, ta yi min daidai, saboda kar ku takura mata, ni ba na fatan haɗa zuriya da su sa'ar. Allah raka tage gona. Daɗi Ikilas ta ji tana farin ciki, ta ce, Allah bar mana babanmu. Babba ya ce yana dariya, wato mu a kashe mu ko? Kanta ƙasa ta ce, haba haba dai babba, ai ba mu isa mu ce haka ba, kai gayya ne, ai kai na daban ne. Ummu ce ta shige rum, kya ji da shi ja'irar yarinya. Hira suka yi sosai da babba, sannan ya miƙe yana ta fita, yana na fita ni, idan na dawo da wuri shikenan, idan kuma ban dawo ba ku gaida gida. Ikilas ta ce, za mu iya jiran kama babba, ko kwana za mu yi? Da sauri Umar ya ce, kwana fa kika ce, ba da ni ba. To ni sai na kwana, cewar Ikilas. Haba yarinya, kafa ta kafarki, da gidanmu za mu kwana, gidan wasu a'a ba zai yiwu ba. Mama ce ta make Umar baki, mara kunya kawai, a gaban mu kake wannan magana? Ni ban san yaushe ka dawo haka ba ma wallahi. Nan gidan ne gidan wasu saboda kai ka yi aure mai gida ko? Ka manta yadda ka dawo ka tare mana anan? Allah ya kyauta, cewar babba. Babana, ka fi tsare kafarka yanzu ko? To ya ma kyau. Salim arziki ya bunƙasa, ya yi wata uwar ƙiba da kyau, sai fantamawa yake, ya haɗu da wata zuƙaƙƙiyar cakulet ce mai suna Jannat, har an tsaye da ranar bikinsu. Ummi su ne kan gaba wurin kula da komai. Sahar ta warke sosai, inda ta ci gaba da duniyancinta kamar kullum. Wani sabon alhaji ta samu mai kuɗin gaske, Honorable Saminu, a wani katafaren hotel da ke Abuja ta je ta taya shi kwana. Suna room ɗinsu suna aikata masha a Honorable ya faki idon Sahar, ya zuba mata wani green magani a gaban ta, sannan ya ci gaba da shagalinsa. Bayan ya natsu wanka ya ci, ya ce mata zai je ya dawo, ashe guduwa ya yi. Abin da Sara bata sani ba, Honorable Saminu hamshakin matsafi ne, ta hanyar saduwa da mata yake kuɗin tsafi.
Bai daɗe da tafiya ba ta miƙe ita ma ta yi wanka, ta shirya fes, ta kwashi kuɗin da ya bata, ta sauka ta hau motarta har ta bar masa short note kan bed: "Na wuce wurin aiki, ka kira ni a waya." Tun da sa ta fara tuƙi wani ƙaiƙayi ya fara damunta a gabanta, tun tana so sa hankalinta a hankali hankali har ta koma da ƙarfi. Da ƙyar ta kai kan gida, da gudu ta faɗa falon su tana ihu da susa. Ɗakin Ummi Ikilas ta shiga, suna ta hirar su. Ummi na ƙara jan hankalinta kan ladabi da biyayya da kula da miji. Ikilas ta ce ta Ummi, kina ɓata bakin ki wallahi, ai duk na wuce nan wajen a karatuna. Ina son mijina, ta ya ba zan kula da abina ba? Na bashi jin daɗi, na bashi kulawa, na bashi komai. Ni fa ko yanzu ji nake yi na fi ƙarfin na yi aikin gwamnati in dai Allah ya hore min miji, kuma shi mijin ya san me yake, yana son yana sauƙi haƙoƙinsa, yana min komai na rayuwata daidai iya ƙarfinsa. Me zan yi da wani aikin gwamnati? Na haƙura. Kin ga Ummi, komai tsadar abu ya Umar yana min yi min yake yi, jin daɗin duniya na same shi. Dalilin haka yasa na sa masa honi zuma zaki jarumina. Ummi salati da sallar lammi Ummi ke yi. Ikilas ko a jikinta tana Ummi dariya, tana ma Ummi dariya, ta ce Ummi, ni dama saboda ku nake son aikin gwamnati na taimaka muku a mu samu rafin asiri, sai gashi Allah ya rufa mana asiri, komai mun samu, ga karatun Suhaila, jibi irin school ɗin da Suhaila ke zuwa mai tsada, jistura, ai mun samu, sai dai godiyar Allah. Ummi ta ce aikin ma na mata yana da muhimmanci ƙwarai ta wani ɓangaren, sai dai kawai na wasu bashi da amfani, yadda wasu matan ke kauce hanya saboda neman kuɗi, su je suna masha'arsu da aikata sabon Allah. Ikilas ta ce, kuma Ummi kin san wani abun haushi? Wasu matan idan miji ya ci su zaɓa aure ko kuma aiki, idan suka kashe aurensu sai ka ji sun ce aiki. Idan suka kashe aurensu sai su faɗa hanyar banza. Wasu mazan kuma suna cikin talauci, mace ta yi karatunta tana aiki suna rufawa juna asiri, sai ki ga ya sa mata ido a kuɗin. Ba zaman lafiya sai in za ta bashi kuɗi, bayan baya iya sauke mata haƙoƙinta da Allah ya ce. Matsaloli dai ga su nan, sai Allah da ya kyauta kawai al'amarin rayuwarmu na yau da kullum. Umar ne ya bar wajen mama ya dawo wajen Ikilas da ke ɗakin Ummi. Kwanciya Umar ya yi kan cinyar Ikilas, rashe ya rashe Ikilas har da sunkuyawa tana shafa wa somarsa. Honi ya aka yi ne? Me kake so? Yunwa, cewar Umar. Da wuri haka? Bari to na tashi kaji dan bebi na, Ikilas ta furta. Barin tashi kaji dan bebi na, Ikilas ta furta. Ummi sakin baki ta yi ta ciro ɗan kwalinta ta maka wa Ikilas, ta ƙara maka wa Umar da ke kwance jikin Ikilas. Sai dariya suke wa Ummi, marasa kunyan ƙarshen zamani. Ku bar min ɗakina, fitanannu kawai. Ikilas ta ce ba inda za mu, bari ma ki gani. Miƙewa Ikilas ta yi, bari na kawo mana abinci sai ku yi, cewar Ummi. Abinci Ikilas ta kawo musu ita da Umar, sai lallashi take yi tana bashi a baki. Shi kuwa sai shagwaba yake mata tamkar jariri. Ummi na kallon su tana mamakin rashin kunyar su Umar. Mama ce ta shigo tana ta ga abin da su Ikilas ke yi. Ku kuma me haka? Ke ma Ummi baki kore su waje ba? Ki kore su waje mana, ke ƙyale su a ɗakin ki. Ummi ta ce ƙyale su, wannan ir banzar ce mara kunya fitsararriya. Ta ce ba inda za su. Na zo kiran su ne mu ci abinci. Shi ma kamar gidansu har sun ebo suna cin abincin. Mama ta furta. Ummi nuna Ikilas sai da ɗan kwalin hannunta. Kin ga wannan tantiriyar ta je ta ɗebo masa. Jibi abin da Umaru ke kamar shine macen. Ficewa mama ta ita kunya ma suke bata. Suna yin sallar azahar Ikilas ta koma ɗakin mama. Time ɗin Umar bai dawo daga masallaci ba. Mama na ganin ta ce wallahi fitar min daga ɗaki yanzu za ku zo ku ne a daddabe ni. Kai mama, bacci fa na zo yi. Ummi ce ta koro ni. Zo ki kwanta to. Ni dama makwabta zan shiga. Barka, yanzu zan dawo. Kin ji? Mama ta yi waje tana saka hijabinta. Umar na dawowa ɗakin mama ya nufa. Ikilas ya gani har ta yi nisa a bacci. Hawa gadon ya yi tare da buga jikin bed ɗin. Fegigi ta tashi idan ta cike da bacci a shagwaɓe ta ce, ka ɗauki hakkina gaskiya, ba fa za ki yi bacci ba, ni ma haka kike zuwa kina min. Miƙa Ikilas sai me jan hankali me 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 me.
Miƙa ta mai jan hankali da ɗaga masa tunaninsa da waye waye. To duka duka dai anan zan dakata a littafi na 10, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kaya, saboda na ga kamar wani abu yana shirin ya faru a wannan gurin. Kar wani abu ya faru a wannan gurin, zan tattara yanawa yanawa daga wannan gurin, samu guri in tafi a wancan gurin, daga gurin kuma kar a yi gurin, tunda gurin zai kasance da gurin, bari in tattara gurin in yi gurin. A in tattara ko matsayina in ware nake nufi. To duka duka dai anan muka dakata, sai mun haɗa littafi na 10 da jin yadda za ta kaya. Kada ku manta fa har kullum ni naku Abubakar Sadiq namiji 1K tare da ku, tare da Asman Babba, ita ce ta rubuto muku littafin Yama ma'aikatar gwamnati. Ta Allah da ya kyauta, Allah kuma ya shirya da mu shiri irin na addinin musulunci. Allah Ubangiji ya kare mu da kariyarsa, Allah ya ilmantar da mu da ilmantarwansa, Allah ya ba mu albarkan annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asalam. A Ikilas ya gani har ta yi nisa a bacci. Hawa gado yayi tare da buga jikin bed fegigi, ta tashi idon ta cike da bacci a shagube ta ce, ka ɗauki haƙƙi na gaskiya, ba fa za ki bacci ba, ni ma haka kike zuwa kina min. Ikilas ta yi mai jan miƙa, Ikilas sai mai jan hankali tare da faɗa, gaskiya ka shiga haƙƙina, ka bar ni na yi bacci dan Allah dan annabi ko. To a wurin da ina ganin da aka abun nan ne kuma na ce kada a yi gurin a gurin ba, sai na ce to mu tattara ko matsan mu. To yanzu Allah ya dawo da mu cikin yardansa da ikonsa da hikimansa, ya nufo mu da dawowa ko, to za mu iya wucewa ba tare da ɓata lokacin bacci ba. Ni kin manta har ruwa kike zuba min a jiki dan kawai kar na yi bacci. Murmushi ta yi ta wulkin kafafuwanta ta ɗaura su gadon bayan Umar. Kai bayan ka zai daɗin duka. Cikin sigar wasa a hankali ta dinga yin Chinese da bayan Umar da kafafuwanta. Umar sai kallonta yake kamar yar menene zan ce, tana birge shi kafafuwanta yar cakwai-cakwai da su. Akwai son wasan tsiya wajen Ikilas kamar yarinya yar shi kimanin shekara 5. Kafafuwanta ya haɗe waje ɗaya, ya ɗage su ya matsa su da ƙarfi sai da ta saki ƙara tana ba shi haƙuri. Ɗan kwalin mama ya ɗauka ya ɗaure kafafuwan Ikilas tam, ya ja ta jikinsa. Fitinanniya, mu yi bacci to gobe za ki je school, yau kuma da dare kin san ba bacci dai. Murmushi Ikilas sai, yau waho ne irin na jiya za mu yi style ɗin kwai sweet. Dariya sosai Umar ya ce, to karfa ki tara min mutanen unguwa da ihunki, haba waye isa ya toshe min baki, dole in saka ta in wala wallahi, har da kukan sweet idan ta kama haka zan yi. Umar ya riga Ikilas bacci, lallabawa ta yi ta ɗauki gyalenta ta ɗaure kafafun Umar. Dan kwalin kanta na atamfa ta cire ta ƙara ɗaure masa hannayenta. Hannaye komawa jikinsa ta makale sai bacci. Mama ta dawo ƙarfe 4:30. Ganin su ta yi suna ta bacci kowanne kafa ɗaure da ɗan kwali. Shi Umar har da hannu ma. Dariya suka ba mama tana lallai yaran nan na ga alama ciwon hauka ya shige su. Sallah ta ta wuce kicin domin shirya abincin dare. Still su Umar baccin su suke yi. Ummi ce da ke taya mama girki ta ce bari na yaran nan su je su yi sallah su leƙa wajen Hajiya Rahina su gaishe ta. Yayi kyau hakan cewar mama. Tashin su Ummi ta shiga da niyyar yi, amma sai ta saki baki da hanci tana kallon su kowanne ɗaure da ɗan kwali. Toilet ɗin mama ta shiga ta ɗebo ruwa kaɗan ta watsa musu, da sauri suka buɗe ido a tare. Sai yanzu suka tuno a gidan babba suke fa. Ku je ku yi sallah fitsararru, ku shiga sashin Ummar Rahina ku gaishe ta. Tana faɗin haka ta yi waje abunta. Umar kallon hannunsa da ƙafafuwansa ya san Ikilas sai ta masa wannan aiki. Murmushi ya watsa mata, sai ki kwance ni yarinya. Hannu ɗaya ya ɗaura ya kwance. Wai yaushe ma kika ɗaure ni ban sani ba. Murmushin da ke ƙara mata kyau ta sake masa, kana ta bacci ta faɗa tana kwance masa ɗayan hannu, ta kwance na kafar ma. Sallah suka yi sannan suka nufi sashin Hajiya Rahina. Dukkan su ƴan matan Umma suna falanta, har Sadiya da Aisha sun zo gaida ummansu. Ikilas sai da ta ƙara cin uban kwalliya mai kyau, ta kashe ɗauri tare da ƙara fesa turaruka masu ƙamshi. Hannunsu saƙale da na juna suka yi sallama falon Umma. Yu suka zuba musu ido tamkar wasu wawaye. Naja ce ta maka uban tsaki tare da hararar Ikilas da Umar. Su ma ƙannensu su biyu su Amina harara suka aikawa da Ikilas. Sadiya da Aisha sun lula tunanin duniya. A ladabce suka gaishe da Umma ta amsa kadaran kadaham. Ba yabo ba fallasa. Duk sauran ƙannen Sadiya iya Umar suka gaisar. Ikilas suna kallon su bata kula su ba ita ma.
Kallon Amina Ikilas ta yi ta ce, "'Yan mata, an girma sai aure, haka kika ƙara girma." Kallonta ta mayar kan Sadiya da ta yamushe a gefe ɗaya, ta ce, "A'a, ashe kina nan, ya kike? Ga maman 'yan biyu ma, gaskiya Aisha kin yi saurin samun ciki, daga kaiki sai ciki." Duk wannan magana da Ikilas ke musu, Amina ƙarama ta girma Ikilas, bare su Sadiya. Gaba ɗaya su Sadiya ganin yadda Ikilas ta ƙara komawa, ta mirje, ta ƙara 'yar ƙiba, ga kyau, komai ya ji, duk sai suka raina kansu, musamman irin tsadaddiyar atamfar da ke jikin Ikilas. Sai kallon takalmanta suke su duka, komai na jikin Ikilas unique ne. Abinda sai ya burge dukkan su Sadiya da Aisha da suke jin jiki a ɗakin miji, shi yasa rainin hankali ma da Ikilas ta yi musu ba su damu ba sam. Sai suna ja 'yan mata da Amina su suka ɗauki zafi, ganin sun girmi Ikilas amma tana raina musu hankali idan kawai tana auren yayansu. Hajja Raina kuwa sake sakewa take yi a ranta, gaba ɗaya jikinta ya mutu daga ta ga lallai ba za ta iya samun nasara ba, amma za ta nemi shawarar ƙawarta Hajja Binta ko da wani taimako da za ta yi mata. Umma sai mamakin rashin kunyar da Ikilas take a ranta ta ce, "Yarinyar nan jaraba ce, na ga alama ta fi ƙarfin mu." Umma ce ta yi wa Naja na da ido kan ta rama abin da Ikilas ta yi musu. A masifance cike da rashin tarbiyya Naja ta ce, "Ya Umar, ka yi wa matarka kashe din faɗa mana magana anyhow. Duk cikinmu ba sa'anta, dan kina matarsa ba zai sa ki samu damar raina mu ba. Banza a banza, yar matsiyata, daga zuwa cin arziki an mallake wa mutum da zafi." Aisha ce ta bige bakin Naja, "Dalla rufa mana baki." Ikilas ta ce, "Na fi ƙarfin na tsaya ja da in ja da ke." Ta karkace ɗauri ta ci gaba da, "Baki isa ki kira ni yarinya ba, saboda na fi ki sanin duniya. Yarinya baki san komai ba tunda baki aure ba." Sadiya ce cike da sanyin jiki ta ce, "Please, a bar zancen, ya isa haka. Ki yi haƙuri Ikilas, ki ƙyale su, yara ne, ba su san inda duniya ta sa gaba ba." Daga har Ikilas sun yi mamakin Sadiya da Aisha gaba ɗayansu sun canza kamanni da hali. Umma harara ta dalla wa Sadiya. Umar miƙewa ya yi tare da jan hannun Ikilas ransa ɓace. Naja ce ta biyo su a baya ta sha gaban Ikilas tare da raka mata wata uwar ashar. "Uban me kika sani a aure? Ke ƙaramar yarinya, ƙaramar 'yar iska da ke." Kallanta Ikilas ta yi, ta ɗan saki murmushi, yarinya kenan. Naja ce ta ƙara ƙarfin muryarta, "Menene abin da kika sani wanda ni ban sani ba? Me zaki nuna min?" Ikilas a nutse take faɗan, "Silent killer ce. Na san tsayinta, na san kaurinta. What of you? Oh, na san zaki sani tunda ke taki ba sadaki kika sani ba. Dole kin ga da bamban." "Shut up!" A tsawace Umar ya furta, "Banza ya tasha mai tallan kwai da apple," cewar Naja. Magana ta ƙona wa Ikilas rai matuƙa, wato Umar ya gama baza wa danginsa ita ta yi talla. Ga zahiri kowa idan ya tashi yi mata gori da ‘yar matsiyata ‘yar talla suke mata. Sahar ma ta faɗa mata, yanzu wannan ma tana faɗa mata. A ina suka je har ta sai da apple da egg? Tabbas Umar ne zai faɗa. Wani baƙin ciki ne lulluɓe Ikilas. Bata san sadda ta ci kuma Naja ba. Umar ya fara tafiya, ya zata Ikilas na bayan shi, sai ya ga wayan hango su ya rungume da juna suna dambe. Dama ga Naja garin jiki ne da ita, narkekiya ce, ga ta tsayi ga kiba. Ikilas kamar biri ta tafalfale Naja. Naja ce ta dage ta ciji Ikilas a hannu da ta shaƙe ta. Fatar hannun Ikilas ta ɗauke sai jini. Ikilas ma bata bari an sha ta a banza ba. Naja ta gatsara mata cizo a kunne sai jini sahar kunnen Sadiya. Samu ta iya ƙarfinta ta lanƙwasa yatsan Naja na tsakiya, ji kake ruƙuƙus. Da sauri Naja ta durƙusa ƙasa tana, "Wayyo, ta ɓalla min yatsa na, wayyo Umma, na shiga uku, ta karya ni." Umar da sauri ya ƙaraso wajen, bai wani tsayawa ɓata lokaci ba, ya falfala wa Ikilas wani lafiyayyen mari. Cik Ikilas ta tsaya dafe da kunci. Kunci ta dafe tana kallon shi. Naja na ganin haka ta yi lub ta daina kuka, sai dariyar mugunta ma da take wa Ikilas a ɓoye. Gwalo ta dinga yi wa Ikilas. Umar kuwa Naja ya kama ya miƙar ta tsaye yana antaya mata zagi, "Banza, sha sha sha, jaka, dabba, wuce ki bani waje kafin na kwaɗe ki nan. Ba ku da aiki sai jaye jayen faɗa da gulma. Wallahi idan Ikilas ta zo gidan nan kika ƙara tararta da faɗa sai na karya ki haka." Umar ya yi wa Naja tsawa ta tas gaba ɗaya. Ido suka haɗa da Ikilas wacce har yanzu tsaye take kamar gunki. Suna kallon juna. Ikilas ma ta yi wa Naja gwalo ta rama ita ma, har da ita ma dariyar duk abin da Naja ta yi mata sai da ta rama. Kafin Umar ya juyo Ikilas ta nutsu, bai san me suka yi ba. Sai da Naja ta yi nisa ta juyo ta ce wa Ikilas, "Apple and egg," ta shiga gida. Umar ya yi dana sanin marin wifi ɗinsa da ya Ya ga tabbas Naja 'yar iska ce ita ma, ashe tuggu ta haɗa wa Ikilas ɗinsa, gashi ya jangolo tsiya. Ta yaya zai lallashe ta duk da ya san ita ma wifi ɗin tasa tsokanar tsiya gare ta? Matsawa ya yi wajen ta fuskar ba rahama ya ce, mu je ki kuma. Ai yana magana Ikilas ta rushe masa da kuka, ji kake tim ta faɗi ƙasa tana birgima da shure-shure. Wayyo, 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 za su kashe ni, dangi sun yi min taron dangi, wayyo Allah, dama ba sona yake ba, ya fi son danginsa da ni, an zalunce ni, zai kashe ni, miji mai dukan mata aka aura min dama, ni gwara na koma titi tallana, baya tausayi na, wayyo Allah na, tun ina yar mai tsitsiriya ta an fara yi min tabo a jiki akan dangin miji. Tsakaninta da Allah Ikilas ke shure-shurenta. Mama da Ummi sun ji kamar hayaniya, da gudu suka yi waje. Su Umma ma da su Sadiya duk sun fito. Ikilas suka gani tana shure-shure. Umar na tsaye gefe guda yana tuntsirewa da dariya, dan shi dariya abun nata ya bashi. Ummi ce ta fara magana, ke me haka, lafiya? Kunama ce ta harbe ki kike irin wannan? Umaru, menene haka, me ya same ta? Da sauri Ikilas ta kalli Umar, still kuka take. Ido Umar ya tsintsina mata wai ta rufe masa asiri. Tana shesheka ta ce, ba cinnaka ba ne ya cije ni, kuma wani ya ƙwace min wayata, menene kuma wani, in ji